Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Hanya duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke kudancin Yemen da su halarci tattaunawar da za a yi a birnin Riyadh da nufin warware rikicin baya-bayan nan da ya addabi ƙasar da yaƙi ya daidaita.
The call for dialogue came after Saudi-led airstrikes.
Wakilar BBC ta ce kiran tattaunawar ya zo ne bayan da hare-hare ta saman da gwamnatin ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Saudiya suka kashe sojoji 20 'yan awaren da ke samun goyon bayan haɗaɗɗen daular Larabawa a ranar Juma'a. STC dai ta sanar da shekara 2 na samar da 'yancin kai, inda suka buƙaci a samar da sabuwar ƙasa a birnin Aden da za a riƙa kira da Saudi Arabia. Jami'an Iran sun ce za su ci gaba da yayyafa wa zanga-zangar kin jinin gwamnatin da ake a ƙasar ruwa, duk da gargaɗin da Donald Trump ya yi cewa zai iya shiga domin taimakawa masu zanga-zangar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar ya ce jami'an su ba za su bar abin da ya kira maƙiyan da za su mayar da zanga-zangar tashin hankali ba. An shafe mako guda ana gudanar da zanga-zangar a wasu sassan biranen ƙasar. Mahukuntan Iran dai sun mayarwa da Donald Trump martani, inda suka ce tsoma bakin nasa a lamarin zai iya ƙara wutar rikicin da ake ciki. Jami'an da ke bincike akan mummunar gobarar nan da ta tashi a wajen wani shan barasa a Switzerland sun ce sun mayar da hankali ne akan abubuwan da aka yi amfani da su a wajen shan barasar, inda kwalaban barasar wajen suka ƙara rura wutar gobarar har ta shafi silin.
The footage filmed inside the bar in Crans Montana.
Wakilar BBC ce bidiyon da aka ɗauka a cikin wajen shan barasar da ke Crans Montana su nuna yadda abubuwa marasa daɗi suka riƙa faruwa bayan da wutar ta tashi. Masu binciken sun ce suna kuma duba ingancin abubuwan kiyaye afkuwar gobara da aka sanya a wajen da ma waɗanda ake amfani da su idan wuta ta tashi. Kazalika sun ce suna tattaunawa da ma'auratan da ke kula da wajen shan barasar domin samun bayanan da suka dace. Akalla mutum 40 da suka rasa ransu, yayin da wasu 119 kuma suka jikkata a gobarar. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila da ta janye dakatarwa da ta yi wa ƙungiyoyin agajin da ke aiki a Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan. Mai magana da yawan babban sakataren ya ce yunkurin Isra'ilan zai ƙara tsananta matsalolin agajin da Falasɗinawa ke ciki. Ƙungiyoyin agaji 37 Isra'ila ta dakatar daga aiki a Gaza, ciki har da ƙungiyar Doctors Without Borders da ƙungiyar Norwegian Refugee Council da kuma International Rescue Committee. Isra'ila ta ce ta dakatar da su ne saboda sun ki bayar da haɗin kai ga buƙatar da ta yi cewa su gabatar da bayanan ma'aikatansu, wanda ta ce ya zama dole saboda kare abin da ta kira yin aiki tare da 'yan ta'adda. BBC ta ce ta biya diya ga iyalan wani Bayahude ɗan Isra'ila da ya tsira daga hare-haren da aka kai a watan Oktoba bayan da ta ɗauki hotunan bidiyon gidansa ba tare da neman izini ba. Jaridar The Jewish News ta rawaito cewa tawagar ma'aikatan BBC ƙarƙashin jagorancin wani babban editan BBC Jeremy Bowen sun shiga cikin gidan mutumin wanda aka lalata da ke kan iyakar Gaza kwanaki bayan Hamas ta kai hari. Mutumin da matarsa da ma'ya'yansa biyu sun tsira daga hare-haren ne saboda ƙofar shiga cikin gidan ta rufe rub a lokacin da maharan suka yi yunkurin shiga ciki. Jaridar ta ce BBC ta biya diyyar dala 37,000 bayan shari'ar da aka yi a Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga Saudiya. Ta kira ga dukkan ɓangarorin da ke kudancin Yemen da su halarci tattaunawar da za a yi a birnin Riyadh da nufin warware rikicin baya-bayan nan da ya addabi ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Gwamnatin ƙasar Yemen mai samun goyon bayan Saudiya ce ta buƙaci gudanar da taron tattaunawar, inda dakarun da suka kaddamar da farmaki da nufin sake ƙwace yankuna da dama da 'yan awaren da ke samun goyon bayan haɗaɗɗen daular Larabawa suka ƙwace a makonni da suka gabata. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta wallafa a kafar sada zumunta, ta kira wani taron da ta kira muhimmi da za ta jagoranta a Riyadh, wanda zai haɗa ɓangarorin da ke rikici domin warware rikicin da yankin kudancin Yemen ke fuskanta. Sanarwar ta ce ɓangaren gwamnatin Yemen da ke samun goyon bayan Saudiya ne ya buƙaci gudanar da taron. Manyan ƙasashen Laraba biyu, Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Laraba dai sun shiga tsakani kan rikicin Yemen, Inda suka goyi bayan gwamnatin Yemen da ƙasashen duniya suka amince da ita. Sai dai wargajewar ƙawancen ya sa suna ma Yemen. A ranar Juma'a 'yan awaren da ake kira STC sun ce wasu hare-hare ta sama na ƙawancen da Saudiya ke jagoranta da aka kai ta sama a wasu sansanonin su biyu ya kashe mayaƙansu sama da 20. Mayaƙan na STC sun sanar da shekaru 2 na miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin 'yancin kai da suka ayyana. Galibin Yemen dai yana ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Hutu ne masu samun goyon bayan ƙasar Iran. Yaƙin Yemen ya ɓarke ne a shekara ta 2014 kuma ya jefa ƙasar da dama tana cikin talauci, cikin rikici da matsalolin yunwa mafi muni a duniya.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta PDP ta yi tir da matakin gwamna Caleb Mutfwang na sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, inda ta ce tamkar watsawa al'ummar Plateau ƙasa ido ne. Jam'iyyar ta kuma yi zargin cewa Mutfwang bai sauya shekar bisa muradin al'ummar da suka zaɓe shi ba. Sai dai jam'iyyar APC ta ce kamata yi PDP ta zargi kanta don kwa rashin haɗa kan mutanenta da yawan rikice-rikice saboda son ran wasu tsiraru ne suka sa da yawan su suka juya mata baya. Zubair Ahmad na da ci gaban rahoton.
A wata sanarwa da kwamitin gudanarwa na APC ya fitar, jam'iyyar ta bayyana sauya shekarar gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang daga PDP zuwa cikinta a matsayin gagarumin ci gaba. Tun daga gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 dai PDP ta samu gwamnoni da dama da 'yan majalisar dattawa da wakilai, amma yanzu ya rage mata gwamnoni huɗu kacal, abin da PDP ta bayyana damuwa game da wannan tsallen baɗake da gwamnati ke ta yi zuwa jam'iyya mai mulki, sai dai ta ce bata karaya ba. Hajiya Farida Umar ita ce mai magana da yawun jam'iyyar PDP.
Mun san dai PDP muna cikin wani hali, amma bai kai ga wanda za a ce gwamnoni su tafi su suna barin jam'iyya hakan nan ba. Ba da son ranmu ba, dole ne, amma kai abin da ya kamata ku jama'a su sani shine wannan Filato fa mun karɓe ta fa hannun APC ne. Ka zauna ka yi huɗa da mutane kuma sun zo suna barin jam'iyya da zafi, amma duk wanda ya tafi yau ba zai hana mu yau mu fi da ɗan takara mu ci zaɓe a bijiyoyin da suke tafiya ba in Allah ya yarda. Kuɗi ana ba su kuɗi ne, ana kiran su ne su bar jam'iyya, amma kar su manta akan cewa gwamnati ka tafi jam'iyyan da suke ƙarƙashi ka sun bi ka ne. Akwai jama'an da suna nan jinin su PDP ne, in ka sada PDP ne ba su bi ka ba.
Akwai dai zarge-zarge masu ƙarfi daga masana lamuran siyasa da ma 'yan Najeriya da ke ganin jam'iyya mai mulki ta APC na amfani da hanyoyi da dama wajen tilasta a waɗannan gwamnoni shiga cikinta. Zargin da Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na APC, ke cewa ba da su ba wai gada a makabarta.
A ce a duk cikin waɗanda ake yi wa wannan tayi suke barin jam'iyyarsu suna shigowa jam'iyyar, babu wani wanda zai iya bugun ƙirji ya ce ga abin da aka bashi, ga inda aka tattauna da shi. Adawa ana yin ta ne da zafin jiki, ba a yin adawa da sanyin jiki. To 'yan adawan yanzu sun karaya, sun kasa sanin makamin yadda za su shawo kan jama'a.
Me za ku ce akan wasu bayanai da ke cewa gwamnatin APC a yanzu haka ma na rarrashin tsohon ministan shari'ar Najeriya, wato Abubakar Malami, ya amince ya koma jam'iyyar domin a wanke masa duka laifukansa?
To yaya za a yi wanda ke ruwa ka ce wai za ka yi amfani da shi ya matse maka wando? Mutumin da yake gidan kurkuku shine za ka ce zai zo ya taimaka wanda ke gidan gwamnati?
A baya idan ana maganar gwamnatin kuna ƙoƙarin mayar da ƙasar ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, kuka musanta. Gashi kuma alamu sun nuna kashi 90 cikin 100 an kama hanya, ko ta tabbata kenan?
Wato ba mu ne muke ƙoƙarin mai da ƙasar bisa turbar jam'iyya ɗaya tilo ba. A'a, su 'yan adawan ne suka gaza. Mu ba za mu yi namu ko mu zo mu musu ba.
Kazalika, 'yan Najeriya na ta tsokaci akan cewa APC na tilasta a gwamnonin shiga cikin ta ne ta hanyar bankar laifukansu daga bisani su tsira. Na tambayi Bala Ibrahim ko me zai ce akan hakan?
Ai ba wai da kawai ka ce ka tuba shikenan sai mu barka ka shigo ba. A'a, sai an tsarkake ka, an tsaftace ka, an tabbata cewa ka samu tsaftar da za ka iya tafiya da jam'iyyar APC.
To kinan kuna karɓar ko wane ne yake shigo cikin jam'iyyar ku ko da yana da tabo?
Eh, ko da yana da tabo, ai tuba an yarda da shi ko a addini.
Ba PDP ce kaɗai ta shiga rudu a cikin jam'iyyun hamayya a Najeriya ba, su ma jam'iyyun Labour da NNPP da ake ganin da nasu da gomashi na famar rikicin cikin gida, inda tuni rikici ya barke a jam'iyyar NNPP da aka fara raɗe raɗin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wanda shi kaɗai ne gwamnan jam'iyyar, na yunƙurin komawa APC. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To masana na tsokaci tun bayan ziyarar da babban hafsan sojin ruwan Najeriya Vice Admiral Idi Abbas ya kai tafkin Chadi, inda ya ba da tabbacin cewa dakarun sojin ƙasar na zafafa ƙoƙarin tsare tafkin da hanyoyin ruwan da ke kusa.
A baya bayan nan dai an je gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum na yin kira ga haɗin gwiwar rundunar tsaro domin ƙaddamar da hare-hare akan maɓoyar 'yan Boko Haram a tafkin Chadi, yankin da ya ce nan ne mafakar 'yan ta'adda. Ta koya girman muhimmancin tabbatar da tsaron tafkin Chadi? Tambayar kenan da abokin aiki na da Masu Abdulkadir Muktar ya yi wa babban mai bincike kan ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a Afirka, Barista Audu Bulama Bukarti.
'Yan Boko Haram da ISWAP ba su mai da tafkin Chadi gurin ɓuya kaɗai da kuma shirya hare-hare suna kawowa ba. A'a, tafkin Chadi yana ba su damar abubuwa da dama waɗanda idan aka cire su ko kuma aka ƙwaci iko da tafkin Chadi daga gurinsu, waɗannan abubuwa ko alfanu da suke samu daga tafkin ba zai samu ba. Abu na farko, sukan yi amfani da wannan ruwa na tafkin Chadi wajen shigo da makamai da kayan abinci da sauran kayan masarufi da su mai na mota da sauransu wanda suke buƙata. Abu na biyu, wato sukan yi amfani da albarkatun ƙasa na tafkin Chadi wajen tabbatar da noma. Suna da manya-manyan gonaki da suke nomawa a gurin, suna kuma wato yin su, suna kuma bawa masunta dama su yi su biya su haraji.
Amma me yasa dama wannan yanki na tafkin Chadi ya zame ma Najeriya wani abu mai wahalar tabbatar da tsaro a gare shi?
To, na farko yanki ne mai sulkukuki sosai. Akwai duhuwa na bishiyoyi da ciyayi, sannan kuma guri ne wanda aka yi sakaci tsawon shekaru, babu hanyoyi masu kyau. Kuma sai ya kasance jami'an tsaronmu sukan yi amfani da manya-manyan motoci ne da kayan aiki waɗanda ba za su iya ratsa taɓan tafkin Chadi su ci gaba da tafiya ba, da an fara ƙoƙarin shiga da su suke makalewa. Sannan kuma su 'yan Boko Haram sun ma bi dajin sun daddasa bama-bamai na cikin ƙasa wanda ake kira landmines, ta yadda su kaɗai ne suka san hanyoyin da za a iya bi a shiga tafkin ba tare da wato bama-bamai sun tashi ba. Guri ne wanda ya haɗa Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sai ya zama idan aka kai musu